الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wani yammaci na Talata, 11 ga watan Jumada al-Akhir, shekara 1447 hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 2 ga watan 12, shekara 2025 miladiya, a wannan masallaci na Masjid Rahma don ci gaba da darasi a cikin littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na 195, wanda ya magana kan abu da shafi sunan arrawatib. A yau insha Allah za mu tashi kan na ɗari da kan na da shida muka tsaya ko? Za mu tashi kan na da bakwai, ma'ana babi na 197, wanda malam yi wa take da babu takhfifi rak'atayn al-fajr wa bayani ma yuqra'u fihima wa bayani waqtihima. Wannan babi zai magana akan cewa su rak'atayn al-fajr da muka yi bayani a bayan su, ana son kar a tsawaita su, a yi su tsaka-tsaki daidai wa daida. Shine ma'anar takhfifur rak'atayn al-fajr, wato sassauta sura kawai guda biyu da ake yi na fitowar alfajir, ba a dawo dogon sura a cikin su, ba a son dadewa a ciki. Wa bayani ma yuqra'u fihima, da kuma bayanin irin abun da ma aka fi so a karanta a ciki, saboda kada mutum ya tsawaita fiye da kima, fiye da yadda manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk abun da ka ji an ce addini ko ibada, to fa kar ka ɗauka akwai wani mai kyau da za ka yi ya fi na annabi kuma ka ɗauka wa Allah ya karɓa. A'a, yin na annabi na shine Allah yake so. Inda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin sassauta, ka sassauta. Inda annabi ya tsawaita, ka tsawaita. Inda annabi ya tsaya, ka tsaya. Inda ya zauna, ka zauna. To wannan shine ibada, shine abin da Allah ta'ala yake so. Don haka za a yi bayanin ma yuqra'u fihima, abin da aka fi so a karanta cikin waɗannan raka'o'i guda biyu, wa bayani waqtihima, da kuma cewa wa yaushe ma ake so a yi su, ko yaushe ne lokacin su ke shiga. Magana abubuwa guda uku kenan ko? Na farko, hadisai da za su zo kan cewa ba a son a tsawaita su. Na biyu, hadisai da za su zo kan cewa ga ma irin abin da aka fi so a karanta a cikin su. Sannan abu na uku wanda babin ke ɗauke da shi shine yaushe ya kamata a yi wannan sallah ko wannan nafila ta rak'atayn fajr. Kamar yadda bayani gabata, su waɗannan rak'atayn fajr ɗin ɗaya ne daga cikin sunan al-mu'akkada ko sunnoni masu ƙarfi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda yadda ya ba su muhimmanci da yadda ya nuna mana suna da ƙarfi, hatta a hali na tafiya annabi yana yin su sallallahu alaihi wasallam. Ko da yana halin tafiya baya barin su. Hadisi na farko da malam ya kawo, an Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yusalli rak'atayn khafifatayn bayna an-nida'i wal iqama min salati as-subh, muttafaqun alayh. Wannan hadisi an karɓo shi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tace tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana yusalli raka'atayn, annabi yana yin nafila raka'a biyu, khafifataini, marasa dadewa, ma'ana baya tsawaita tsayuwansu, baya tsawaita ruku'insu, baya tsawaita sujjadarsu, shine khafifataini. Sannan tace bainan nida'i wal iqamati, wato kamar an yi tambaya yaushe yake yin su, sai tace yana yin su ne tsakanin kiran sallah na fitowar alfijir kafin iqamar sallah. A wannan tsakani manzon Allah ke wa'innan nafiloli marasa tsayi, in ji Nana Aisha, Allah ta'ala ya kara mata yadda. A yaushe? Min salati subhi, wato kiran sallan asuba. Bayan an kira na cewa lokacinta ya shigo, to kan manzon Allah ya fita masallaci, a nan yake yin wannan rakawoyi guda biyu da ta sifanta mana a wannan hadisi. Waɗannan rakawoyi su ne raka'atayn fajr. Wato kenan a wannan hadisin kadai mun gane cewa sunnantuwansu, cewa manzon Allah na yi kullum. Mun gane cewa sifansu, Annabi baya tsawaitawa a cikin su ko? Mun kuma gane cewa yaushe ake yin su: in an yi kiran sallan asuba, wato alfijir ya fito, kafin an kira sallan fitowar alfijir na shiga lokacin sallan asuba kenan, kafin iqaman sallah, a nan tsakani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan nafila. Hadisin shi kadai kaɗan daga abin da yake koya mana, za ku fahimci abubuwa guda uku kenan. Ma'ana yadda annabi ke yin su da yadda yake yin su marasa tsayi, ya tsawaita su, da kuma lokacin da yake yin su. Hadisi ne wanda yake muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Yace wa fi riwayatin lahuma yusalli raka'ataini al-fajr idza sami'a al-adhan fa yukaffifuhuma hatta aqula hal qara'a fihima bi ummi Qur'an. A wata riwaya na Bukhari din da kuma Muslim wanda duk sun ruwaito, Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace yusalli raka'atayn al-fajr, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallatar raka'atayn al-fajr yaushe? Idza sami al-adana, in yaji an kira sallan asuba ta farko, a'a, ta sallan asuba, ma'ana ta fitowar alfijir. Sannan tace fa yukaffifuhuma, annabi yakan gajarta wa'annan raka'o'i guda biyu, hatta aqula, in ji Nana Aisha, har wani lokaci na ce in riya ko ma in tambayi kaina cewa hal qara'a fihi ma bi ummil Qur'an, anya manzon Allah ya karanta Fatiha? Ma'ana wannan yana nuna mana yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ta saba gani yana dadewa a sallah. To su wa'annan rakatan alfajr baya irin wannan dadewa, saboda yadda ta san annabi, yadda karatun Fatihansa yake. Mun fahimta, annabi yana yin sa mutarassil, yana yin sa ayatan ayatan, daki daki, yana yin sa maddan, mafhum? In ya zo dukkan wurin madda sai ya cika, baya tauye madda kowace iri. Yadda ta san annabi ke dadewa a Fatiha kadai in yana karatu, yanayin karatunsa ba sauri. La'akari da yadda karatun annabi yake, da la'akari da yadda manzon Allah yake yin wannan rakatun alfajar, har take tambayan kanta cewa shin manzon Allah ya karanta Fatiha kuwa? Wannan sai ke nuna mana hatta a Fatihar yakan me, wato baya dadewa irin yadda yake dadewa a sauran nafiloli, musamman nawafil mutlaqa, sauran nafiloli wanda suke ba wannan din ba, wannan nafilolinsa da yake da dare da kuma sauran nafilolinsa. To wannan yake nuna mana a babin soyuwa yadda manzon Allah ya rakatan alfajr shine rashin tsawaita su. Kenan ba daidai ba ne mutum ya zo karanta abin nan rakatan alfajr, ya zo yin nafila rakatan alfajr, bayan Fatiha ya ɗauko wata doguwar sura. In yi haka ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Garin neman lada sai kaga ya samu mai ya kwaso zunubi. Dommacin saba wa annabi din zunubi ne. Mun fahimta? Dommacin duk yin abu, dukkan sallah in ta saba ta annabi, a madadin mutum ya samu lada, fushin Allah zai samu, zunubi za a rubuta masa. Da haka mutum sai ya kula da wannan, ya kiyaye, ya yi irin yadda manzon Allah ya yi saboda ya samu ladan aikinsa. A ta rakatan fajar dai mun je da sifar ta yake daga manzon Allah, daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallama, yana gajarta su, baya tsawaita karatu a cikin su, baya tsawaita karatu a cikin waɗannan nafiloli guda biyu. Shi ma dai ma'anan kamar sauran hadisan ne da suka gabata, wanda abin da suke nunawa shine annabi sallallahu alaihi wasallama baya tsawaita karatu a waɗannan nafiloli guda biyu. Wa fi riwayatin, a wata riwayar har yanzu, idza tala al-fajr, faɗin sa kana yusalli al-fajr idza sami al-adana, a wani riwayar ko ina wata riwaya ya zo da cewa ko da lafazin idza tala al-fajr, in al-fajr ya bullo. To da wannan da duk hadisan da suka gabata a wannan babi suna nuna mana lokacin sallar rak'atayn al-fajr sai al-fajr ya fito. Da mutum zai yi rak'atayn al-fajr al-fajr bai fito ba, wannan bai yi ba rak'atayn al-fajr yayi ba, gammacin lokacin yin ta bai yi ba. Kamar yadda sauran azhar in mutum yayi zawali bai yi ba, bai da ita. Kamar yadda magariba in mutum yayi rana bata faɗi ba, ba magariba kai ba. Kamar yadda isha'i in kai a shafaki bai ɓuya ba, ba isha'i kai ba, Allah ba zai karɓa matsayin kai isha'i ba. Mun fahimta? Saboda Allah ta'ala ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallar nan ta kasance farilla mai ƙayyadaddin lokaci, tana da lokacin da shari'a ta ainihin ayyana a yi. In aka yi kan lokaci ya shiga, to fa wannan sallah ba za a karɓe ta ba. Allahumma sai in ta zo a sifa na jam'u takdimin, wato a babin mai darura ko mai uzuri wanda shari'a ta yarda masa.
Amma kawai mutum ya zo ya yi sallah saboda zai shiga bacci, ya ce bari ya shiga bacci da wuri, bari ya isha'insa a yanayin yanzu tun 6:30, tun 7 bata yi ba, balle a ce shafaƙi ya ɓuya, bari ya isha'insa ya kwanta saboda ai an ce ba a son bacci kan isha'i. Wannan isha'in bata yi ba. Ko haka in mutum ya yi azahar kafin rana ya yi zawali, bai yi ba. Haka mutum ya yi la'asar kafin lokaci na la'asar ya yi, qabla an yasira zillu kulli shay'in mithla, tun wannan lokacin bai yi ba, nan ma bai yi ba. Dole sai in lokaci ya. To haka shi ma rak'atul fajar sai in lokacin sa yayi. Yaushe ne lokacin sa? In alfijir ya fito. Alfijir na fitowa, to lokacin rak'atul fajar yayi kenan. Wan Hafsa radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza azana al-mu'adhdhin lis-subhi wa ba da as-subhu salla rak'atayn khafifatayn, muttafaqun alayhi. Hadisi daga ummuna Hafsa, Allah ya kara da gare ta, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana idza azzana al-mu'adhdhin, an jina na Hafsa tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk lokacin da mai kiran sallah ya kira sallah lisubhi, wato na fitowar alfijir don sallan asuba, Annabi sallallahu alaihi wasallama wa ba da subhu, asuban alfijir din ya fito ya bayyana, salla raka'ataini khafifataini, manzon Allah yakan yi nafila raka'a biyu marasa tsayi, marasa wato dadewa, Annabi bai dadewa a cikin su. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin. Shi ma dai wannan hadisin me yake nuna mana? Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake takaita waɗannan nafiloli guda biyu, baya tsawaita su in ya zo yin su. Ga ummuna Hafsat, kamar yadda Nana Aisha ta rawaito, haka ita ma ta rawaito a ɗakin ta, annabi yayi haka sau da yawa, kuma abin da ta gani shine cewa annabi baya tsawaita karatu cikin waɗannan nafiloli guda biyu na rak'atul fajr. Wa fi riwayatin li Muslim kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza tala al-fajr la yusalli illa rak'atayn khafifatayn. A riwayar Imam Muslim na ita na Hafsa din har yanzu hadisin ta, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance idza tala al-fajr, in alfijir ya bullo, yana nuna mana lokacin sallar rak'atul fajr sai alfijir ya fito kenan, la yusalli illa raka'atayn al-fajr khafifatayn, baya kowace irin nafila in banda raka'o'i guda biyu marasa nauyi, marasa tsayi. Kamar da ya ce idza tala al-fajr fala salata illa raka'atayn al-fajr, da zaran an ce alfijir ya fito, to babu wata nafila da ta halatta mutum ya shagaltu da yi sai raka'atayn al-fajr kawai. Raka'atayn al-fajr ita kadai ake yi, sai kuma sallan asuba da zai biyo baya, wanda shi kuma a matsayin wajibi yake. Wannan hadisi shi ma ya nuna mana abu biyu. Na farko, lokacin ita wannan nafila shine fitowar alfijir, kamar yadda hadisai suka gabata. Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga irin sifan yadda yake yin su, ya yake yin su? Yakan yi su baya tsawaita karatu a cikin su, baya tsawaita karatunsa a cikin su, kamar yadda Nana Aisha ta rawaito, haka kuma ita ma Nana Hafsa yar Sayyidina Abubakar radiyallahu an ita ma ta rawaito cewa manzon Allah na farko dai su kadai yake in alfijir ya fito, na biyu kuwa baya tsawaita su, yakan takaita komin su, karatun cikin su, ruku'in cikin su, sujjadar cikin su, duka annabi yakan takaita, khafifataini kenan, baya tsawaita su. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli mathna mathna wa yutiru bi rak'atin min akhir al-layl wa yusalli rak'atayn qabla salati al-ghadati wa ka'anna al-adhana bi udhnayhi, muttafaqun alayh. Hadisi daga dan Umar, Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi, shi da babansa Umar, sahabban manzon Allah ne dukkanin su sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare da gare su. Qal Abdullahi dan Umar ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusalli min al-layli, kullum dare yakan yi tahajjudi ko kamar da Allah ya umarce shi, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ya mai umarnin yin sallar dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum dare yana nafila, yana raya shi da nafila, kamar da Allah ta'ala ya ce masa qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Dukan umarni ne. To haka manzo Allah yake raya dare kullum. To a nan sai na Abdullah bin Umar sai yake bayyana mana cewa dukkan dare Manzon Allah ya kasance yusalli, yana sallah, masna masna, raka'a biyu ya sallame, biyu ya sallame, biyu ya sallame. Can in aka ce alfijir ya doso, wa yutiru bi raka'atin min akhiril layli, a ƙarshen daren dab da fitowar alfijir, annabi sai ya rufe wannan nafila tashi da witiri guda ɗaya. Wannan yake nuna mana idan ka san Allah ya taimake ka kana iya tashi ka yi nafila, to ka jinkirta witirin ka, shi yafi soyuwa. Ko ka jinkirta witirin zuwa yaushe? Ƙarshen dare. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama galibin witirinsa yana yin sa ne yaushe? Ƙarshen dare. Muddin ka san za ka iya tashi kan alfijir ya fito, to lalle ka jinkirta witirinka can ƙarshen dare ɗin, shi ya fi soyuwa. Abdullahi dan Umar ce manzon Allah yayi nafi ta nafila biyu ya sallame, biyu ya sallame, raka'a biyu ya sallame. Wa yutiru bi raka'atin min akhiril layli, in ƙarshen dare ya zo sai ya witiri da raka'a guda ɗaya, sai ya rufe nafilansa da ita. Wa yusalli raka'ataini qabla salatil ghadati, ga shahid, ya ce sai ya dan tsaya, da zaran kuma an kira alfijir din ya ƙarasa fitowa, an kuma kira sallah, annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya fita masallaci ya je a sallaci asuba, yusalli raka'ataini, sai ya nafila raka'a biyu qabla al-ghadati ko qabla salatil ghadati, kafin sallan asuba, ita ce salatul ghadat. Wa ka'anna al-azana bi uzunaihi. Abdullahi dan Umar ya ce kai ka ce wato ainihin kiran sallah na kunnensa. Abun nufi, yadda annabi ke tsaye da nafilansa na dare, daidai yadda yake witirinsa, yake rufe nafilansa na dare, dab yana gamawa ba wani ɓata lokaci sai ka ji ladan mai kirdadon fitowar alfijir ya fara ƙwalla kiran sallah. Abdullahi dan Umar ce kai ka ce annabi yana saitawa ne da kiran sallah mai kiran sallah wajen rufe nafilansa na dare, cewa alfijir ya fito, sallallahu alaihi wasallam. Daka wanda yake nuna mana nafilan dare ya fi soyuwa, kamar yadda ya ce salatul laili masna masna, ko yana da sifa iri iri, amma wannan ɗin ita fi soyuwa, annabi ya fi yin ta. Hadisai sun fi zuwa cewa annabi ita yake yi, ya iya ita fi yi, ita fi yi da daddare, yayi raka'a biyu ya sallame, yayi raka'a biyu ya sallame, yayi raka'a biyu ya sallame. Mafhum? A haka in yayi raka'a biyar, abun nan raka'a biyar na raka'a sallama biyar, raka'a 10 kenan ko, sai ya witiri guda ɗaya, ko kuma ya raka'a 12 ya witiri guda ɗaya, wato ya raka'a 13 kenan. Duk hadisai sun zo akan haka. Shahidin da yakan yi biyu ya sallame, biyu ya sallame. Sannan annabi yakan yi rufe wannan nafila da witiri. Sannan kuma hadisi yana nuna mana da zaran alfijir ya fito, to babu wata nafila da annabi ke tsayawa yayi sai wannan raka'o'i guda biyu, su ma kuma baya tsawaitawa a cikin su, yakan gajarta su yayi su daidai wa daida, baya wato ɗaukar lokaci a cikin su. Haka aka ga annabi ke yi, haka abun nan bayani ya iso wa sahabbansa, haka suka yi ta yi, haka suka labarta wa na bayansu, na bayansu suka labarta wa na baya, har labari ya iso mu ko. To me ya kamata mu yi? Sai mu yi riko da abun da ya tabbata annabi ya yi don mu samu ladan abun mai abun, don mai abun abun da yake so a yi masa kenan irin na annabinsa sallallahu alaihi wasallama. Kuskure ne alfijir ya fito kaga mutum ya zo masallaci, sannan kuma kaga ya shagaltu yana ta nafila, yayi ya sallame, ya ga liman bai zo ba, yayi ya sallame, yayi ya sallame. Mun fahimta? Ɗaya cikin shugabanni ko Imam Malik ya zo masallacin asuba, sai ya ga wani yana ta irin wannan nafila a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa, ya kai ne, me kake yin nan? Sai ya ce, ya shugaba, shin za a ƙona ni ne don na yi sallah? Za a sani wuta don na yi sallah? Sai ya ba shi amsa iri na ilimi, ya ce, a'a, ba za a ƙona ka don ka yi sallah ba, amma za a azabta ka, mana ba za a azabta ka don ka yi sallah ba, amma za a azabta ka don ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me aka yi kenan jama'a? Kun gane amsan ilimi ko? Saboda shi yana sallah yana ta ganin ai sallah ce, ai lada zai samu. To amma me hujjansa akai? Abinda mutane ba su gane ba kenan ko? Abinda fa annabi yayi ya ce ai shine fa kadai ibada. Duk abin da ka kirkiro, duk kyansa, duk yadda ya kama da wato ya burge, in fa ya saba wa na manzon Allah, alhali ga na manzon Allah, sai ka sake sai ka yi wancan, to fa baka da ladan wannan, duk kyansa baka da ladan shi. Mun gane maganan ko? Baka da wannan ladan. Da haka duk wasu misalai da za a buga maka don a ɗauke hankalinka kan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka yadda da wannan. Domin magana ɗaya ce kawai. Allah cewa yau ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu, to ba shikenan ba, yaushe zaka tsaya kuma ka a lauye da kai? Allah cewa yayi Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. A to yaushe zaka tsaya kuma kai koyi da wanda ba shi ba? Allah ta'ala ya tabbatar da mu kan sunnan manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fi rak'atayn al-fajr, fi al-ula minhuma qul amanna billahi wa ma unzila ilayna, al-aya allati fi al-baqara, wa fi al-akhirati minhuma amanna billahi washhad bi anna muslimun. Wa fi riwayatin wa fi al-akhirati allati fi Ali Imran ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, Ali Imran, rawahuma Muslim. Wani hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, Allah ya kara yadda gare su. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana yaqra'u, annabi ya kasance yana karantawa fi rak'atayn al-fajr, a rak'atayn al-fajr, a nafiloli biyu da ake yi su na fitowar alfijir. Me yake karantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Fil ula minhuma, a raka'an farko din, raka'a ne guda biyu ko raka'o'i ne guda biyu, a raka'ar farko annabi yakan karanta qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbadi wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Aya da take suratul Baqara. A raka'ar farko kenan ko annabi yakan karanta wannan aya. Sannan al-ayatu lati fi Baqara. Wa fil akhirati minhuma, a raka'an ƙarshe kuwa, a wata ruwayar annabi yakan karanta amanna billahi wa shahad bi anna muslimuna. Wannan kamar ya yanke ayan ce ko aya ce da take Ali Imrana, faɗin Allah kan ainihin abun nan sun abun nan rubu'i, inda Allah ce falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. To daga falamma ahassa min Isa minhumul kufra annabi yakan karanta zuwa amanna, wato bi anna, washhad bi anna muslimun. Annabi kan karanta wannan aya bayan wancan yayi ta a raka'an farko ta suratul Baqara, qulu amanna, sai ya karanta wannan falamma ahassa Isa minhumul kufra a raka'a ta biyu. A wata ruwayar kuwa yakan karanta ayan da take gaba ne, ayan da take gaba har yanzu a Ali Imran din ta 64, inda Allah ta'ala yake cewa qul ta'alu, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw, shine nan kenan ko, fa qulu shahadu bi anna muslimun. Annabi kan karanta wannan aya a raka'a ta biyu, ko dai ya karanta qulu amanna da falamma ahassa Isa, ko kuma ya karanta qulu amanna da qul ta'alu. Mun fahimta? Ɗayan biyu. A raka'an ƙarshe ne aka samu ruwayoyi, ɗaya ta ce yakan karanta wancan na farkon falamma ahassa, a raka'a ta biyu ɗaya ta ce yakan karanta qul ta'alu. Mun fahimta? To duk wanda kai ya tabbata a sunan manzon Allah, duk hadisai ne wanda suke ingantattu. Ma'ana annabi yakan karanta wannan ne a wani lokaci, ya karanta wannan a wani lokaci. Wato wannan a inda ya tsawaita kenan ko, a inda ya tsawaita yakan karanta waɗannan ayoyi bayan Fatiha kenan ko, bayan Fatiha. Ma'ana mun ga sifa guda biyu da annabi ke rak'atul fajar da su. Na farko yana rak'atul fajar da Fatiha kawai, raka'an farko Fatiha kawai, raka'a ta biyu Fatiha kawai. A sifa ta biyu annabi kan karanta Fatiha a raka'an farko da qulu amanna, ayan Bakara. A raka'a ta biyu ya karanta da falamma ahassa ko da ainihin qul ta'alu. Sifa ta biyu kenan ko? Sai mu ji sifa ta uku. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qara'a fi raka'atayn al-fajr qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad, rawahu Muslim. A hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama qara'a fi raka'atayil fajr, ya karanta a raka'a guda biyu nan na fitowar alfijir. Me ya karanta? Ya karanta qul ya ayyuhal kafirun a raka'an farko, a raka'a ta biyu ya karanta qul huwallahu ahad. Mafhum? Ma'ana ya halatta har yanzu, ko sifa ce da ta halatta da ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ake raka'atain alfajar da ita. Bayan ka karanta Fatiha a raka'an farko sai kai qul ya ayyuhal kafirun. In ka karanta Fatiha a raka'a ta biyu sai ka karanta me? Qul huwallahu ahad. Haka wannan hadisi Ruwayan Imam Muslim ya nuna. Sai hadisi na gaba, wa an Ibn Umar radiyallahu anhu qala: رمقت النبي صلى الله عليه وسلم شهرا وكان يقرأ في ركعتين قبل الفجر قل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Wannan hadisin kuwa dan Umar ya rawaito shi, Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda. Abdullahi dan Umar kala ya ce: رمقت النبي صلى الله عليه وسلم شهرا, ya ce na yi gadin annabi. Mun fahimta, na lura da annabi, na kiwaci annabi tsawon wata guda. Mu fahimci wannan magana tashi, tsawon wata guda yana bibiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da irin nafilarsa ta sallan asuba. Sai ya ga abin da annabi ke yi: a raka'an farko yakan karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta biyu yakan karanta Fatiha da qul huwallahu ahad, sallallahu alaihi wasallam. Mun gane jama'a? In muka ɗauko hadisin na Aisha da na Hafsat, in muka ɗauko hadisin Abi Huraira, da muka haɗa da hadisin wannan na shi Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, da kuma ɗayan hadisin Ibn Umar ɗin har yanzu, sai mu ga ashe
Bayahude ya zo lebura farko, ga abin da kashe shi 200,000, ga abin da yi ya gaza zuwa kaza. An samu lebura ya taho zuwa yanzu, shi ma ya gaza ya tafi. Yanzu kai za ka iya ka ƙarisa, in ka ƙarisa sai a baka 100 ɗin. Sai ya karɓa, kuma sai ya ƙarisa a rana ta faɗi, sai aka biya shi dubu 100. Manzo ya ce wannan shine misalin mu'mini. Ma'ana Yahudawa da suka wasu imani da Annabi Musa, Annabi Isa da ya zo sai suka ce ba su yarda da shi ba, suka nemi su kashe shi, sai imanin su da Annabi Musa ya rushe. Mun gane misali? Su ma Kiristoci da suka zo, mun fahimta, sun yarda da Annabi Musa, sun yarda da Annabi Isa, amma da manzon Allah suka ce ba su yarda da shi ba. Duk imaninsu da waɗancan sauran annabawa duka sai ya rushe da duk wanda suka gabata. Shi wa musulmi da ya zo sai ya ce amanna billahi wa malaikatihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Suka cika sharuɗan waɗannan arkanul iman guda shida, duk suka imani da shi. Mun fahimta ko? Kamar da Allah ce laysa birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa aqama salata, zuwa ƙarshe. Ya cika waɗannan sharuɗa, shi ne sai ya zama mai ya zama ya ci kungila, ya ci lada. Shi sa kai musulmi in kai ka dage ka mutu kan imaninka, to ba wanda ya ci bulus irin ka. Mun gane ko? Shekaru ɗan kaɗan kai, sannan kuma an ɗauko aiki mafi wahala an taho da shi, kai kuma in ka zo ka ci roman kawai ka kashe kenan. To wannan shine misalin mu'mini da wanda ba mu'mini ba. To shi yasa wannan aya ita ma ta farko ba ta tsoro da imani da Allah ke cikin ta. To ita annabi ke karantawa a ranar. In ka ɗauki aya, falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah, qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Ita ma tauhidi ne. Kuwa ba wancan da annabi ya yi ta gaba, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Duk ana kowa ya Allah ba magana tauhidi ne. Fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimin. Duk waɗannan ayoyi da surori da annabi ke karantawa a raka'atayn al-fajr da ayoyi ne da surori da masu karantar da ikhlasi, masu karantar da tauhidi, masu kyautata aqidar bawa tsakaninsa da ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce da wannan kada ya ishe mu gane matsayin waɗannan raka'o'i guda biyu na wato fitowar alfijir, da alkhairin da ke cikin su, da irin romo da ake samu a cikin su. Mafhum? Da raka'o'i ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta a tafiya yana yin su, baya barin yin su, da su da ainihin witri. Ya tabbata annabi ko yana tafiya ya bar sauran nafilolin mutlaq, amma kaga shafa'i da witri, kaga rak'atayn al-fajr, annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin su. Mun fahimta? Baya barin su. Kuma mun karanta hadisi, Bilal da ya farke zo ta da annabi ko sai wani shungulla ya shagalta shi tsakaninsa da amaryar manzon Allah Aisha, ta masa tambayoyi, ta bata mai lokacin kai iso kun manzon Allah. Da ya isa kun manzon Allah ɗin ba ya ta sallama, ya ta sallama, kan annabi ya amsa. Bayan ya amsa kuma annabi sai ya ƙara bata lokaci kafin ya fito. Har ya kai da annabi ya fito, lokaci ya riga ya har gari ya fara haske kaɗan, ma'ana gari ya fara wayewa. Da aka yi sallah kuwa, Bilal yana ga yayi laifi, yana gabatar da hankalinsa ga kuma ya Rasulullah, ka ji abin da ya sa ka zama ta da kai wuri ba, manzo na sanar da kai lokacin sallah ya yi wuri ba, sannan kuma kai ma abin nan, kai ma kuma da na yi sallama baka amsa da bai ka saba ba. Sai manzo ya ce masa, ai a lokacin da ka taka baka fito da wuri ba kai afuwa, wannan shi yasa aka yi jinkiri. Annabi ya ce masa, ya Bilal, ai na yi wasu raka'o'i ne guda biyu. Mun fahimta? Ya ce kaga waɗannan raka'o'i guda biyu, ko da gari zai waye kafin ka zo ka min izini ba zan zo mu sallah ba, ko da gari zai waye sai na yi su. Haka ne ya ce ko Bilal, wanda haka ke nuna yadda suke da ƙarfi, yadda kuma da musu da muhimmanci. Kuma annabi yana gaya mana guda biyu da sun kuma sun fi duniya da abin da ke cikin ta. Ko ba ka ne ce rak'atayn al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wannan raka'o'i guda biyu sun fi alkhairin duniya da abin da ke cikin ta. Kaga ladan su bai mutu ba ke ba ko? Tunda ba za ka iya gane iya arzikin duniya da abin da ke cikin ta ba kai a yanzu. Ba za ka iya gane ba ko? Ba za ka iya gane ba. Ko wannan misalai guda da ake cewa wani ne mai kuɗin duniya, wani ne mai kuɗin Amerika, wani ne mai kuɗin waye waye. Yanzu ko iya shi shi kaɗai da aka zo da shi a shi lokaci guda ɗaya ce iya abin da ya mallaka ba zai iya ba.
Gashi shi ya mallaka ko a ce ko sai gwamnati ko fa iya kuɗin ka, fa iya rasa abubuwan ka, dole sai ya duba takarda ko sai ya duba kwamfuta ko sai ya yi bayani. Ko ba ka dan fa ne wani ɓangare ne, ba wani duniya ya mallaka ba. A'a, a lissafin ya fi kowa kuɗi ne a kirdado, a kirdado. To me da ce ba duniya ne a karo na iya gane yawan dukiyar da ke ciki iya ta sama kenan, banda wacce take ruwa, banda wacce take cikin ruwa, banda wacce take cikin ƙasar nan kanta. Mafhum? To wannan Allah ya san da na kai mu ci wannan ke nuna mana mu rizunce su bayan gaske, mu yi koyi da manzon Allah yadda annabi baya su kai wajen yin su, to kar mu su kai wajen yin su. Akwai alkhairi cikin su, mutum bai gane haka ba sai ran da mutum ya mutu. Allah ya dace da mu sai ta wannan ko ku lokacin babin